Shi komi na Allah a bayyane yake. Na'am.
وإلهيته.
Kuma wa ilhiyatuhu, da ilahiyansa, ilahiyan Allah a bayyane take, abu ne wanda take ko ina, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. To mu je.
بانا وبانا.
Bana, wanda yake ya bayyana, wa bana, ya ƙara bayyanarwa, wa abana, ya ƙara bayyanarwa, bi ma'ana wahidin, ai abu ne guda ɗaya, abu ne wanda yake ya guda ɗaya kawai, abu al'amari ne ɗaya kawai. Na'am.
ويكون بمعنى مبين.
To waya kunu, yana kasancewa bi ma'anar mubini, mubini yana kasancewa da ma'anan al-mubini li ibadihi amra dinihim. Al-mubini mai bayanarwa, li ibadihi, ga bayin Allah, amra dinihim, al'amarin addinin su, shine al-mubinu ɗin nan. Wa ma'adi shine wa ma'adihin, da al'amarin su na alharkan su na lahira, al'amarin su shine amr dinihim wa ma'adihim, da makoman su.
وسمى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wasamman nabiya, sai kuma Allah ya ambaci annabiya, tunda maf'ulun bihi ne ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bizalika, da wannan sunan, sai ya ce ma annabi, ya ce shi ma manzo Allah sunan shi almubinu fi kitabihi, a kuma littafin sai faɗa alqur'ani, faqala, sai ya ce
حتى جاءهم الحق.
Wa rasulun mubin, har sai da gaskiya ya zo masu. Wa rasulu shine gaskiyar ne, shine manzo Allah, shi ma alhaqqu ne, shine ja'ahumul haqqu, gaskiya ya zo musu, shine annabi Muhammadu. Wa rasulun, kuma shine manzo, almubinu, mai bayyanar da al'amarin duniyarsu da al'amarin lahiransu. To don haka na kaga ya ɗauko wannan sunan nashi guda biyu, alhaqqun mubinu, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقل.
Don haka nan
إني أنا نذير مبين.
Kuma wa qul, yace.